Alaikum salam.
Assalamu alaikum. A sa shi a mute mana wannan. Yawwa, to alhamdulillah. A wannan mas'alar ita muke tattaunawa, kun ƙi yin haƙuri ne ku bar mu mu ƙarasa inda muke so mu kai.
Yawwa.
Malam Bilal, ana ji na?
Muna ji, ci gaba.
Ana jin ka, ana jin ka. Na'am.
Madubi, ka yi muting ɗinka.
Ɗazu na yi tambaya.
Kowa ya muting.
Ɗazu na yi tambaya, in dai gaskiya muke nema akan haka ne gaskiyar za ta fito ko daga gurina ko daga gurinka. Tambayar da na yi, me hukuncin zaɓen shugaba? Ka ce wajibi, amma S Fulani ya ce kar ka ce wajibi. Ka janye ne ko kana nan akan matsayarka na cewa zaɓen shugaba, ka ji kalmar zaɓen shugaba, me hukuncin shi? Ka ce wajibi ne.
Umarnin Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya ce idan mutane sun kai uku a shugabantar da mutum guda daga cikinsu.
Malam Bilal.
Kana ji na?
Ba. Malam Bilal, ka bani mutumin nan dan girman Allah. Kai shiru.
Nace faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Okay. Na'am. To bismillah.
Ara mun shi in ya ga
Malam Bilal.
Malam Muhammad, mu je da kai da Allah. Kai min duk tambayar da za ka yi min, na yi shiru.
Au, da ni za mu, da kai za mu je?
Eh, da ni za ka yi.
S Fulani.
Na'am.
Shikenan. Duk wanda ya ce
Amma idan na ga za a sauka layi zan sa baki.
Ya fi sallah, me hukuncinsa?
Ban ji ba?
Ba damuwa, ba damuwa. S Fulani, duk wanda ya ce wani abu ya fi sallah, kar kai sallah sai ka yi wannan abu. S Fulani.
Na'am.
S Fulani.
Wannan wani abu ɗin.
Duk wanda ya ce wani abu ya fi sallah. Ina jin ka, kar ka yi sai ka gama, kar kai sallah sai kan abu, me hukuncin shi?
Idan wanda ya yi wannan maganar, in dai akan addini ne yake wannan maganar, sai a duba wannan abun miye ne, miye ne lalurar wannan abun, sai a yi hukunci da wannan abun, sai an duba miye ne aka ba da umarni akan miye ne. Sannan a yi hukunci akan wannan abun, ba wai daga faɗa haka ba za a yi
Kamar yanzu ni shehin ka. Ahsant, alhamdulillah. Kamar yanzu ni shehin ka ne, sai na aike ka, sai ake sallah, sai in ce kar kai sallah sai ka dawo aiki na, me hukunci na?
Me hukuncin ka? Idan lokacin sallah yayi na yi sallah, na yi daidai. Ina zuwa. Wa alaikum salam.
In ni shehin ka ne na aike ka, na ana sallah, na ce kar kai sai ka je ka dawo, me hukunci na? Ni ba kai ba, ni
Malam Aminu, yi haƙuri. Malam Aminu, yi haƙuri. Na san akan hadisi ne yake magana.
Wannan baya cikin topic, baya cikin topic.
Akan hadisi ne, baya kan topic. Akan
Wannan baya cikin topic.
Malam Bilal, Malam Bilal, ku bar shi, akan hadisi ne yake magana.
A hukunci Ai ba zan iya
Ai kuma ku da tawili ba. Mun ce maka ba ku yarda da tawili ba, saboda haka muna buƙatar kawai tare aya ko hadisi ne.
Ai ina gaya masa amsar shi kawai. Zan yi sallah in na ga dama.
Fitar hukunci yanzu za mu yi wa Malam Abubakar Mahmud Gumi hukunci ne ko kuma kunu?
In na ga dama
Sai dai ka kawo ayan ko hadisi dan ba ku yarda da tawili ba.
Malam Sufi, Malam Sufi. Mu je zuwa Malam Muhammad.
Ban ji ba, ka ce za ka yi sallah.
In na ga dama zan yi sallah, in na ga dama kuma zan je sai na dawo aikensa sai in yi. Amma maganar ma ba haka take ba.
Yanzu kai na tambaya me hukuncin ka ba. Hukunci shi ni da na aike ka na ce kar kai sallah sai ka je ka isar da saƙona. Ni me hukunci na? Ni ɗin da na aike ka na ce ni me hukunci na, ba kai ba. Shi ma Malam Abubakar Gumi ai cewa yayi a tsaya a yi siyasan, kar a je a yi sallan kamar yadda kuke faɗa. To me Shine muke so Huta.
Maganar sa ba haka take. Maganar sa ba haka take ba. Maganar sa ba haka. Malam Aminu.
Ba haka ba ne.
Maganar sa
Ba haka ba ne.
Me ma'anar siyasa ta fi sallah?
Ba haka maganar
Me ma'anar siyasa ta fi sallah?
Shi na shi fifita siyasa ne akan sallah.
Malam Bilal. Malam Bilal, Malam Bilal.
Ya fifita siyasa ne akan sallah.
A yi siyasa, a yi siyasa.
Malam Bilal. Ku bari in fito masa, ku bari in fito masa da
A yi sallah ko?
Malam Bilal. Malam Bilal.
Bari ka ji.
Malam Bilal, ku bari da Allah in fito masa da ku bari in fito masa da tambayarsa. Ku bari in fito masa da tambayarsa.
Da Allah ku ban sakan 5 da Allah.
Na farko yana magana akan hadisin Ba wani shehin malami da zai tura almajiri ana sallah lokacin sallah yayi. In ta taba faruwa da kai ka faɗa. Hadisin Annabi ne kake faɗa na Bani Quraiza, shi kake so ka ɗora ni akai. Kuma in za ka yi tambaya, in za ka ɓoye hadisin ne, ka faɗi hadisi yanda yake. Annabi ne ya aiki sahabbai, ya ce kar su tsaya sallah, kar su yi sallah sai sun kai Bani Quraiza. Suka je suka saba, wasu suka yi sallah, wasu ba su yi sallah ba sai da suka je Bani Quraiza. Ba cewa ya kar ku yi sallah sai kun je kun dawo ba. Wannan abun da ka ɓoye na fito maka da shi fili don mai sauraro ya sani. Wani abu ne ka ɓoye
hadisin nake magana ba, ba maganar Annabi na ka
To babu wani shehin malami da zai ce wai almajirinsa kar ya yi sallah sai ya ji ya dawo lokacin yayi. Babu shi. In akwai shi ka gaya mana. Babu shi.
To alhamdulillah. Eh, a cikin sauƙi ma ko Fulani. Mu duba, ban sani ba ko kuna da shi kurkusa, saboda kai so nake mai gintse tattauna da kai gaskiya dan ba za ta yi tsawo ba. Assalamu alaikum.
Muna jin Muhammad, ci gaba, ci gaba.
Assalamu alaikum.
Malam Muhammad, muna jin ka.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Kafin in kawo shehin Fulani, ka ga yanzu ku wannan abin da Malam Gumi ya yi, hukuncin shi a gurin ku, ku ajiye hukunci sai mu kawo muku shehin da ya haka.
A'a, duk shehin da za ka kawo.
Malam Fulani, bari yi magana da Allah.
Malam Gumi.
Kana ji na?
Bari Maulana Bilal ya magana. Fulani ya bari Maulana
Me
Fulani, bari yi magana.
Malam Muhammad, afwan, afwan.
Kafirci ne ko me mu hukuncin shi?
Wallahi Malam Muhammad, in dai akan demokuraɗiyya ne, duk uban da ya ce wai siyasa ta fi sallah ta demokuraɗiyya, arne ne.
kuma za a Za ku mun haka.
Malam Esfulani, ni ban da shi da wannan maudu'i.
Fulani, da Allah ku bari mu yi magana ta fahimta.
Malam Bilal, Malam Bilal, da Allah in da dama a bar
Na'am.
A wani Yanzu wani ne kuma zai ƙara karɓa.
Irin tambayar da ya zo da ita yayi. A to ai
Wani ne
Abin zai wani iri, ka gane.
Da Allah ku saurara, da Allah ku saurara.
Yanzu
Da Allah Malam Mas'ud, da Allah ku saurara, dan Allah duk wani
A dinga bari mutum guda ya magana da Allah.
Da Allah ko Mas'ud ko wani ya magana.
Bilal Sambo.
Mu daina yawan saba wannan bai da fa'ida da Allah.
Bilal Sambo.
Ba za a fahimci komai ba kuma ba za a samu natija ba.
Gaba ɗaya bari mu sauka. Gaba ɗaya
Da Allah ku bari, da Allah Bilal wani ya magana da Allah.
Tattauna. Bilal Sambo.
Yawa, da Allah mu bar yawan sabaki, duk ɗaya ne mutum ɗaya in yi ba matsala, amma wanga ya sa.
A sa mute kawai, ba sai an sauka ba, a sa mute kawai.
Yawwa, mu sa haƙuri, mu sa
S Fulani kar ka je ko da kai za mu fara tattaunawa nan.
A sa mute kawai.
S Fulani kar ya je ko ina. Shi ya karɓi tattaunawa nan, da shi za mu ci gaba. S Fulani, kar ka je ko ina.
Ga ina jin ka.
Yawa.
Amma da Allah
Ina S Fulani. Yawa, da kai Tattaunawa da hannu.
Kana ji? Amma kar a sauka kan maudu'i.
Ko ina na.
Wallahi shirye nake.
Kar a sauka kan maudu'i, magana ake kan fifikon siyasa bisa ga sallah.
Wallahi.
Kar ku manci.
Ƙarshe
Malam Bilal, da kai nake magana, akwai taliki.
Ya hukunci za a ji kowa ya fahimta. Malam Abubakar Mahmud Gumi kafiri ne?
Na'am.
Ko kole ko kuskure ya shi kenan.
Malam Aminu.
Tambayar da na yi. Kafiri ne ko kuskure?
Ya yi kuskure.
Shi kenan.
Ya yi kuskure, mu ba
Kuskure ya yi a S Fulani ne zai bada amsa.
In dai akan siyasa ne demokuraɗiyya.
Fulani ne zai bada amsa.
Ni na baka amsa, in dai akan demokuraɗiyya ne, duk wanda ya ce siyasa ta fi da sallah, wannan demokuraɗiyya ta fi sallah, kafiri ne. Na baka amsa yadda kake so. Ni na faɗa. Me kake son ka gaya mun?
Ba yadda yake so ba, ya Fulani.
Alhamdulillah. Malam Bilal, kana tare da shi?
Eh, wannan kalmar kafirci ne.
Wa yake
Ina tare da shi akan wannan faɗin wannan kalmar. Bilal ke magana yanzu.
Kalmar.
Faɗin wannan maganar cewa siyasa ta fi muhimmanci bisa ga sallah da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana, wanda Allah subhanahu wataala ya gaya mana Alqur'ani, Annabi ya jaddada mana hadisi. Idan aka ce an kawo siyasa, a ce siyasa har ta fi wannan sallah din muhimmanci, wannan kalmar kafirci ne, saboda ba a kafirta, ba a ayyana abin nan kufrul muayyan, ba a haka nan, sai dai a yi a ce duk wanda ya kaza wannan abin kafirci ne.
To alhamdulillah.
Idan yana sane yayi, kuma bayan an tabbatar masa da cewa wannan abin kafirci ne, to yanzu ya kafirta.
To alhamdulillah.
Muhammad.
Ɗazu ɗazun da kuka ce ku kuna son zahirin nassi ne, a kawo muku aya ko hadisi. Haka ne?
Na'am, haka ne.
Kun ce a kawo aya ko hadisi, ba kwa son kauce-kauce, a je a ɗauko can a dogara da wani nassi. Haka ne?
Na'am.
Wai wannan tambaya ta menene kake muna haka?
Assalamu alaikum.
Wannan tambayoyin naka sun yawa.
Fulani, ka bari ya yi magana mana.
Mi wa kanmu adalci, mi wa kanmu adalci.
Kuma ba
Mun kai awa 1 muna tsaye wuri guda.
Baya sa ya yi bayani.
Wai ai kana ji Malam Bilal?
Ni abu ɗaya nake magana.
Malam Bilal.
Na ce idan mutum
Malam Bilal, ni ai abinda
Na'am.
Wai wannan tambayar ka mun ba ka amsa.
abinda yasa wannan abinda yasa wannan tattaunawa Abinda yasa tattauna wannan ba za ta
Ya wala dariya ke bani.
Kana ji Malam Bilal? Kana ji Malam Bilal? Malam Bilal, ku saurara ku ji wani abu.
Bai fi awa ɗaya yana cewa zai kawo ba.
Na'am.
Da mutum ɗaya mu da Allah.
A'a, a'a, ku saurara ku ji abin da ke faruwa. Wato
Malam Bilal, wallahi wannan zai bata mana lokaci kawai.
Muhammad, bari ku ji wani abu. Ku saurara ku ji. Ku saurara ku ji, ku saurara ku ji. Wato ni a fahimtar da nai, a fahimta ta shine shi Muhammad da kuke gani, duk wannan baki bakin da ake sa, wannan ya sa baki, wannan ya sa baki, shi shine ummul aba'isin da yake sa kowa yana sa baki. Kai da aka zo ana tambayi, ana tuhumar malaminka, ya ce siyasa ta fi sallah. Alhamdulillah, ya ce siyasa ta fi sallah, ka ce za ka kare shi, ka zo ka tayi straight forward, gashi gashi gashi, ga dalilai, ga dalilai, in akwai wani hadisi da za ka kawo, ka kawo. Amma sai ka kama, sai ka tambayi abu kaza, sai ka tambayi abu kaza, sai ka tambayi. To wa za ka tsaya ka rinka tambaya? Kai da ka zo za ka kare, ka tafi straight forward kawai, ka ci gaba da bayaninka. Wanda ya gamsu ya gamsu, wanda bai gamsu ba, period, wannan matsalar su ce. To amma babu yanda za a ce wai ka zo kana bani, wai ka rinka tambaye, kana tambaye kaza kaza kaza, to dole mutane za su rinka sa baki. So ka ci gaba da maganan ka, ka ki ka ci gaba da magana, sai kai gaba sai ka dawo baya, sai kai gaba sai ka dawo baya. So wannan ba ka'ida ce ta tattaunawa ba. Kuna tattaunawa kuma ka ci gaba da tambayar mutum.
To bari in yi magana.
Wannan shine magana na gaskiya.
Bari in yi magana. To bari in yi magana. Na san a taƙaice bari mu ƙara shi abin. Maganar da kuke faɗa na cewa kafirci ne maganar da mutum ya faɗa, tare da cewa ga inda maganar ta dosa, kuka yi mai wannan hukuncin, wannan hukuncin zalunci ne. Abin da yasa na ce zalunci ne, saboda tsakaninku da Allah ku kanku kun san inda ya dosa, kun san me yake nufi.
Allah sarki. Allah sarki.
Abin da malam yake nufi a cikin bayanan da ya yi.
Ka ce ku malaman izala sun daɗe sun daɗe suna zalunta malaman ɗariƙa.
Amma ku tsaya, ku tsaya. Ga shi ɗan uwana can ya ce zai gaya muku me yasa ya faɗi wannan magana. Malam, mun shiru da Allah, ka ce in yi bayani kuma ka zo kana
Dan Allah, da Allah ku saurara. Ba ya ce akwai shehin da yake aike ba, yake ta ai sallah ta fi aike, kawo mana shehin tukuna.
Ya ce in yi bayani kuma
A'a, a'a, kar a canza mana maudu'i, zai canza maudu'i ne.
An wuce wannan magana, ƙyale shi, ci gaba, ci gaba Muhammad, ci gaba.
Zai canza maudu'i.
A ɗauko Jawahirul Ma'ani. Ko kun ɗauka wasa ne?
Dan Allah ka yau ba topic ɗin Jawahirul Ma'ani.
A ɗauki shafi na ɗari
Malam, mu je kan topic. Malam Muhammad, in baka da hujjoji, dan Allah dan Annabi ka sauka gidan nan da mutane da yawa a ɗauko su. In baka da hujja ka sauka, sai kama kama kake yi.
Wani shehi ne yake aiken mutum ya ce ka tsaya kar kai sallah?
Malam Madubi, don girma Allah ku bar shi, ba Jawahirul Ma'ani zai ɗauko ba. Ko Sheikh Ibrahim
Kama da Allah, mutum bai da hujja sai kama kama yake, yana tsungure tsungule, zai bata mana time.
Wancan ma Professor, dalla ku sauke su dalla, nan ba gidansu bane dalla, za su dinga mutane rainin wayo. Duk dan izala ɗan rainin wayo ne, sai su cika mutane rainin wayo. An ƴaƴansu ne.
Magana ake yi. Ya fahimci me ake magana.
Ba faɗa muka zo ko hayaniya ba.
Ka gane, ba faɗa bane.
Wanda zai ce
Ku rainin wayo kuke zuwa mana, rainin wayo ne. Kun ɗauka ba mu da wayo ne? Mun fi ku wayo wallahi.
Sufi.
Muna bin ku a hankali ne.
Kalla.
Ku tawa mutane gaddama da rainin wayo.
Ashe yan ɗarika kun daɗe kuna zaluntar su yan izala. In dai haka shine zalunci, kun daɗe kuna zaluntar yan ɗarika.
Malam Bilal.
Na'am.
Don Allah bawa Allah ce in dai ba wata gudunmuwa ce zai bayar, don Allah ka sauke shi.
Lokacin da Muhammad ya faɗi cewa izala ta fi sallah.
Wani na
I am
Malam Faruk. Ok, I'm Purist ɗin, kai ma kana iya kawo mana hujjar da ta tabbatar mana da cewa, da za ta tabbatar mana da cewa siyasa ta fi sallah?
Sai di Bilal, da Allah minti 1 da Allah. Sai di Bilal, da Allah bani minti 1 da Allah. Minti 1.
Kaɗan yi shiru.
Zaki zaki ne, a bani minti 1 da Allah.
A bashi duk minti
Minti 1 da Allah.
Akwai aya ko hadisi? Impurist.
Zaki zaki ne, a bani minti 1 da Allah.
Okay, I am purist. I am purist ne. Na'am.
Bilal, Bilal, ina jin ka, ina jin ka. Bari da Allah na fara ba su Amsa ɗaya.
Yawa na ce.
Sufi, duk gidan da na je, ba gidan da wani zai ce na zo da wani abu na hayaniya ko cin mutunci ko tozarci. Ka fahimta? Nakan je gidan S Fulani kuma ya ɗauko ni mu gaisa inda tambaya na yi. Ka fahimci wannan da kyau. Magana ta addini.
Okay, ina
Mun ce, ok, kun ce ga topic. Mu kara Malam Abubakar Gumi, me dalilinsa? Ina tunanin wannan shine abu mai sauƙi. Yanzu kai kana da full video ko audio da ya bayani akan wannan? Ba ka Kayan Fulani ba za ka iya kawo.
Ni ina da shi. Ina da shi.
Fulani, shi zan yi magana da shi, Fulani, ya haƙuri.
Ka fahimta? Ba za ka iya kawo min cikakken bayani. Maganar da ta sa Malam Abubakar Gumi ya yi wannan magana a lokacin da ya ba da wannan fatawan na cewan a tsaya a yi zaɓe, in lokacin sallah ya yi ba a gama ba, a tsaya a ƙarasa saboda
A'a, point of correction, point of correction.
Ba ka ce ba, ba ka ce ba.
In haka ya faɗa ba za mu
Wallahi ba ka yi faɗa ba.
A'a.
Malam Bilal, Malam Bilal, Malam Bilal.
Wallahi ba ka yi faɗa ba.
Allah ku bari. Malam Bilal.
Wannan magana
Ya ka ji. Malam Masud, Malam Aminu Yuza. Aminu Yuza.
Na sa miliyan 1.
I am pure.
Mu nan ba almajirai ba ne. Mu nan ba mabarata ba ne.
Na sa 1
Kana da kuɗin da zaka ba mu ne? Wallahi ba ka da kuɗin da zaka ba mu.
A ba Asadus Sunnah kuɗin.
A'a,
A ba Asadu Izala kuɗin.
Na sa 1 million, duk wanda ya kawo min 10 minute na bayanin da Abubakar
Yawa bai duk macen da bata je aka barta ta je ta yi katin kuri'a ba. Mijinta ya kafurta.
Ina zuwa.
Haka ya faɗa.
Ina zuwa. Yes, Fulani.
Ina so mu yi magana da hujja ne ba.
Yes, Fulani.
An gaya maka mu mayin kuɗi ne?
Ya ilahi.
Mu an gaya maka mayin kuɗi ne? An gaya maka muna wannan abin da kuɗi ne?
Madubi, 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 ku dan saurara. A'a, ku dan saurara.
Kana
Eh, Yuza Aminu.
Sa mota da miliyan 3 ba.
Yuza Aminu, ka bari zan baka, za ku yi magana da shi, amma da Allah bari in tambaye shi. Tsakaninka da Allah, je ka.
Ku ba zakin Zakin zaki dama ya ce yana son minti 1.
Tsakaninka da Allah. A'a.
Ku ba zakin zaki minti 1 don Allah.
Ya haƙuri dan Allah, ya haƙuri, zai magana.
Ya haƙuri, ya gama sai a ba zakin zaki.
Wannan yan process yake kowa ne, kaga kai tsakaninka da Allah, da maganan da ka faɗa da maganan da shi Abubakar Gumi ya faɗa, tsakaninka da Allah iri ɗaya ne maganan da ya faɗa?
Iri ɗaya ne, iri ɗaya ne.
Tsaya, tsaya, bari in tambaye ka. To tambaya, tambaya anan.
Kai ya zama cewa mun yi sakacin da za a ci gaba da danne mu a jihar Kaduna.
Tsaya, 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 Tsaya.
Ka fahimci wannan
To tsaya, tsaya, bari in tambaye ka. Tsakaninka da Allah, ya faɗa da bakin shi na cewa ana ta tambayan shi akan cewa siyasa ta fi sallah, ya ce wannan magana tana nan, bai janye ta ba, siyasa ta fi sallah muhimmanci. Yawwa, ya faɗi wannan magana ko bai faɗa ba?
Akan bayanin da yana nan, ai yayi bayani, ba kawai buɗe baki ya ce siyasa ta fi sallah ba.
A'a,
Ka fahimta? Ya yi bayani da hujjoji da dalilai, sannan ya faɗi cewan siyasan ta fi sallah, ba wai da molanka yake magana ba. Ku fahimci wannan da kyau. Ba kawai buɗe baki ya ce ya ba da fatawan siyasa ta fi sallah.
Amma amma
Siyasa
Eh to.
Amma
Malam Masaud, Malam Masaud.
Da ya da molan kayayi.
Malam Masaud.
Ba mu ji aya ko hadisi ba.
Malam Masaud.
Na'am.
In zai tattauna ne ya tattauna da Abu Kai da
Na ce ya ce tunda ya ce malam ya kawo hujjoji din, to lalle muna buƙatar su, idan aya ne ko hadisi ya karanto mana.
Bilal, Bilal.
Yanzu kalla ai ina
Ina da daga cikin
A'a, ai kana ji, Malam Bilal, Malam Bilal, ai kwaskwarimar da suke yi ma maganin shine.
Don Allah ku ba zakin zakin dama yayi magana. Ku ba zakin zaki Malam Mas'ud.
Kwaskwariman da suke yi ma magana.
Mu dubi don girman Allah, ku ba zakin zaki dama tun da ya roƙe ku.
Maganan nan. Ai akwai
A'a, tun da wannan Mas'ud yake magana aka dakatar da shi, yace mai minti 1. Zakin zaki, ka buɗe mute kai magana.
In yi magana.
Ka bari zakin zaki ya magana mana.
Kuma da yayi magana mana, Zakin Zaki, ka buɗe mute ɗinka kai magana.
Yi magana, yi mute.
Zakin Zaki.
Kun ce aya kuke so da hadisi, shine na so in baku ayar.
Ka bari in ya gama sai a baka dama ka kawo ayar. Zakin Zaki.
Na'am, bismillah, ci gaba, lafiya lau Fulani.
Bismillah, a'a, kai maganar ka. Kai maganar ka. Kar kai fushi da Allah.
Zakin Zaki, kar kai fushi. Duka fahimta so da yayi.
Wallahi Ba fushi ba ne, kamar irin yadda ake dan shi shiga maganar ne. Ni tambaya ta a nan ba wai abin da nake so a kula, abin da nake son faɗi ba wai ina son tattauna ba, kamar malamai su Malam Amin, su Mas'udu da suke magana, su Maulana S Fulani, su Bilal, abin da muke so su kula shine ana maganan siyasa ta fi sallah, sai wani ya shigo ya ce shehi in ya aiki wani, kuma alhali shi kamar yana barazana ne dan saboda ka gaskata maganar shi. In kan maido shi bisa maudu'i ba zai ce ma shehin na ya aiki wani ba, ba mu taɓa ji ba. Abin da muke so in za a tattaunawa ku kora kula, idan an ka ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, muhimmanci aka ce, ba wani tawili. Ku ne kuke cewa karatu aya da hadisi, kitabu was sunna. To idan aka zo wurin wannan kadiya, kyan ku abin da a daidai ku dora mana kitabu was sunna, kar ku tai wani an ce shehi kaza Jawahirul Ma'ani, shi Jawahirul Ma'ani zai ce ta Abubakar Gumi a yau. A'a, son muka ku ce mana Abubakar maganan da ya gina Abubakar Gumi ya zo, kun ji aya wadda Allah ya sauke akan siyasa ta fi sallah, kun ji hadisi wanda manzan Allah ya magana siyasa ta fi sallah, shine kitabu was sunna. Tunda malamai da yawa idan suka zo suka ɗora fahimtar su akan irin fahimtar ku suka yi tawili, ba ku karɓa. Idan mutum ya istihadi ba ku karɓa. To kuma kyanta idan kuka zo wurin magana mai kyau, abin da nake so kula da Allah, ba wani rigima ba ne. Mutum in zai tafi yana ta yawon shi, a in ya dawo ku ce kitabu was sunna, ku ba Ahlus sunna ne. Ku aza gina a gina magana akan kitabu was sunna, ina Abubakar ya ɗebo wannan karukucen nashi a cikin addinin Musulunci? Idan ka zo ka ce zaɓen shugaba, shin wai an ci a sallama ma taslimin jadali zaɓen shugaba, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya taɓa cewa saboda zaɓen wani shugaba a shafi sallah? Ai zaɓen shugaba bai kai annabi ba. Sahabbai da suka zaɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yarda su gitta ransu da dukiyansu akan annabi, shin wai saboda annabi din sun tsaye da sallan? Sun tsaye da sallan? Annabi ya shafe sallan, Allah ya shafe sallan? Shine maganan. Duk irin yadda mutum ya zo da maganan nan fa, ba ka da wani makauta inda za ka yi. Idan ka ce zaɓe, zaɓen shugaba ya wajibi ne, duk wajibcin zaɓen shugaba bai kai annabi ba. Sahabbai sun zo wajen zaɓen shugaba sun yi yaƙi, sun yi menene, saboda zaɓen annabi din bai sa Allah ya ce a shafe wannan sallan ba. Suna tare da annabi, sai ma sun tabbatar da sallan tukun suka zama masu zaɓen annabi. Shine maganar nake so ku kula, ba wai ya je ya ta ku je ku bar jin tsoron wai da ya je ya ce zaɓen shugaba ko wani ba. A duk shugaban da za a zaɓe bai kai annabi ba. To in dai bai kai annabi ba, Allah ya sa sahabbai su zaɓi annabi, kuma Allah bai shafe sallan saboda sahabbai ba. Wannan lokacin da suke zaɓen annabi, Allah bai ce su tsaye da sallan ba. Menene ya kawo mana kitabu wa sunna?
Zaɓen annabi Zakin Zaki, na ji ka je wani guri kuma.
A bar wani rigima.
Shi annabi
Ya
Hausa ce ya ce sahabbai da suka zaɓi annabi.
Ba zaɓen annabi sun kai akan dukiya ba?
Ya faɗa.
Ba su zaɓi annabi akan duniya da dukiya ba? Sun zaɓi annabi akan duniya da dukiya da komai nasu. To abin da muke so ka kula
Mu mun gane abin da kake nufi ai, Zakin Zaki.
Yawwa, to Mas'udu, abin da nake so ya kawo mana kitabuwar suna, har inda sahabbai za su yi jira su zaɓi su bi annabi akan duniya da komai da komai, kuma Allah bai ce su tsayi da sallah akan bin annabi, to ya kawo mana kitabuwar sunna.
Kana ji Zakin Zaki, Zakin Zaki, bari in hutashe ka. Ai mu magan da muke da lokacin da aka tambayi shi Malam Abubakar Gumi da shi bai yi wannan furcin ba, je ka koda zai yi magana akan sallah, ce ba laifi ba ne ba a jinkirta sallah domin in kana kan layi domin zaɓen shugaba na gari, yi yan tawilin shi, so mutane ma ba ma za su mai da hankali akan wannan ba. Amma wannan furcin da ya yi, ka san mu Hausawa ne, akwai yanayi na magana wanda idan aka yi ta yakan ƙara mata balan, yakan ƙarfafa magana. Amma idan ya ce akan iya jinkirta sallah idan domin zaɓen shugaba na gari da sauransu, ya kawo hujjojin shi. Amma kai tsaye ka ce siyasa ta fi sallah muhimmanci, to wannan abun, wannan kalmar, iya wannan kalmar idan muka ɗauke ta tsakani da Allah, kalma ce da take da abin nan.
Maganar nan fa.
Kuna rage maganan nan. Maganan nan yanda Gumi ya faɗe ta, ku faɗe ta a haka, kar ku ji tsoron wani abu, ku iyar da ita yanda cewa ya, ina zuwa, cewa ya siyasa ta fi sallah muhimmanci. Ya ce kuma duk namijin da ya hana matarsa ta je ta yanka ƙuri'a ta zaɓe, ya ce mijin ya kafurta, gara majusawa da shi, in ji Sheikh Abubakar Gumi. Sannan ya ce jefa ƙuri'a ya fi zuwa aikin hajji. Ya kawo tawili, ya kawo tawili lokacin shugabancin su Sayyidina Abubakar da sauransu.
Kuma
Babu aya, babu hadisi.
Kuma isfilani, abin da zai ba
In za ku yi tambaya, in za ku kawo wannan abu, kaga dai ya kafurta mazan.
abin da zai baka mamaki. Abin da zai baka mamaki, duk wa'inda suke zuwa suke ƙoƙarin kare wannan maganin, wallahi ni na san akwai majorityn su wanda ba kai iyayensu mata wanda suka durkusa suka haife su, wallahi ba su bari ma su je wajen zaɓen ma.
Malam Masaudu, bari na haska muku wani abu da kuka kasa haƙuri ɗazu. Shi wancan Malam Muhammad ɗin, Bilal Sambo ya sani. Sun taɓa ɗauko wani irin shi da ya ce zai buɗe littafi, zai buɗe littafi, yayi ta wahalar da Bilal Sambo. Bilal Sambo, ya kamata ka riƙa kula da irin waɗannan mutane. Akwai wanda ya zo gidanka ya ta wahalar da kai, zai buɗe littafi, sai ya gudu ya je ya dawo, ya ce a ɗauko shi, a ɗauko shi, ya sake cewa zai buɗe. Sanda ya ce muku Jawahirul Ma'ani, wata ƙarya ce ya shirya akan cewa ya ɗauka cewa za ku ruɗu. Ƙarya ce yake yi. Da kun bar shi ya kawo Jawahirul Ma'ani, wallahi summa tallahi nan za ku tabbatar da ƙarya yake. In kuma yana iya kawo Jawahirul Ma'ani, in ya
Ba na so a canza.
Bilal, in ya turo
Ba na so a canza maudu'i ne.
A'a, bai ma kawo shi.
Duk wani canza maudu'i ne, ka gane? Saboda babu ayar da za a kare wannan maganar izala ta Siyasa ta fi sallah, to kaga dole a fara kawo kame.
Babu.
To kuma shi yasa nake so a dawo kan topic din.
I am process.
Na'am.
Ni ina sauraren ku dai, ina sauraren
I am process.
Ba zan ƙara
I am process yanzu, explain. Wane ne ke magana ne?
An Fiores ne yake magana.
Ok, to ci gaba da magana, ci gaba da magana.
Yawwa, Malam Mas'ud, yanzu yana so mu ci gaba da tattaunawa, amma a yi min playing audio ko bidiyo na 5 minutes kawai akan maganan da Malam Abubakar Mahmud Gumi ya yi.
A'a. Ba wani plan da za a yi ma, saboda wannan ba wani boyayyen al'amari ba ne ba. Abu ne, magana ce ga ta nan, duk mutane sun ji ta.
Malam Mas'ud, Malam Mas'ud, Malam Mas'ud, Bilal.
Da aka ma
Ka san jiya haka muka zo muna tattaunawa da wani a gidana. Wai akan wannan, wai dole wai sai na kunna mai audio din.
To a tsaya.
Wai yawa, wai dole wai sai ne mai playing, wai kana zai iya cewa.
Bari na yi recording ɗinta a ƙaramar waya, Malam Mas'ud. Bari na yi muku recording ɗinta a ƙaramar waya dukan ta guda biyu.
Recording ɗinta complete.
Sai na yi muku playing ɗinta.
Ka zo kai playing. Ka yi recording ɗinta complete.
I am pro ai malam, ya kake da dalam, me ainihin sunanka ne wai?
Bilal, in na dawo ka ɗauko ni. In na dawo ka ɗauko ni.
Pures.
To ya ba mu, to ba matsala.
To Pures, ai idan in dai magana ce ta gaskiya, tunda har ka saurari abinda Malam Abubakar Gumi ya faɗa, kuma mu ma mun ji, so don haka ka ci gaba da bayanin ka da ka sauka a kan layi. Mu duk maganganun da ya faɗa mun san su, mun san maganganun da ya faɗa, kuma kai ma ka san mun sani. Kuma wannan bidiyo ne ba wai bakon bidiyo bane ba, wanda ga shi nan a social media yana ta trending, ana ta yawo da shi.
To ai shi yasa yanzu na ce a mun playing cikakken bayanin da ya yi, sai mu ɗora.
To menene dalilin da yasa kake so a ma playing din shi?
Yawwa, saboda duniya ta ji, sai mu ɗora a kai.
To ai duniya ta
To duniya ta ji, to ai duniya ta daɗe da ji.
Yaɗawa ko
Duniya ta daɗe da ji, ba shari muka mai ba.
Wannan bidiyon
Ba shari muka mai ba.
Wannan bidiyon fa.
Sakan bai kai ba inda kuka yanka.
Wannan fa bidiyon fa, kana magana wai duniya ta ci, wannan wai bidiyon wa akalla ya kai shekara, ya kusan shekara 32 yana yawo.
To ai kai ai yaro, ni ba yaro bane da zaka kira min 32 har ta zama cewa sabon abu a guri na. Ka fahimta?
A'a.
So shi ne.
Amma idan irin ra'ayin mu ne kuma fa, me hukuncin shi?
Misali, ai ka fahimci wani A'a, ka fahimci wani abu, ai Pures, ni ba na ce ma ko ba nan ina magana wani yaro bane ba ko wani babba, amma ni dai na san dai cewa mutum ko ya kai shekara 100 ne, ya san shekara 32 ko 33.
Ya san ba kusa ba ne ba.
Ya ma fi ko da rasuwan malam yau ka lissafa shekara 33 ake ciki. So ya wuce.
To.
Ya wuce duk wannan lissafin da kake yi bidiyon.
To misali, to kana magana, to ka ai na kawo ma wannan ne dalilin da kake cewa wai ai playing duniya ta je. To abin da ya kusan ya wuce shekara 30 yana yawo a duniya, to wani ji ne ba a yi ba? Ai duk wani ji da ya kamata a yi an yi.
Jiyar da ku ba a jiyar da ku a bisa siga na adalci ba ne. An jiyar da ku ne akan ku kauce ku kawar mana da hankali akan topic na challenging ɗinku da muke yi na
Wato, Purest.
A net muka ji ba.
Salatul Ibrahimiya. Wannan bata wuce ba. Mun ba ku hutun yau ne kuma a zuwa ɗora a ci gaba shine kawai. Amma wancan bata wuce ba.
Purest.
Kan ku yi farin ciki cewa wai wannan
Purest.
To ai mun Ai mun fi ku hujja, amma dai Amma dai ka san menene, kan ka saukan mana kan topic.
mun ɗauka. Wallahi wallahi. Hujja. Ai ba sauka kan topic ba ne. Ai ni in za a kwana a wuni a kan wannan siyasa ta fi sallan da kuka kawo miki.
Purest. Purest. Purest.
Amma ina so na gaya muku, a ina gidan a gabana Abul Fatai ya ba da wannan shawaran saboda ku canza topic, an matsa mai.
Kana ji?
Ba matsa mai muka yi ba, gaskiya muke so ta fito.
Ai Abul Fatai, Purest, Purest, Abul Fatai kan malaman ku wallahi wallahi da ka yaran ku har manyan ku yafi ƙarfin ku.
A'a.
Ƙarya kuke ku ce kun matsa mai, wallahi yafi ƙarfin ku.
Hauragiya kenan.
Kab izala, kab izala bata kinkishi kaman Abul Fatahi ba, na ga yamma wannan muna wannan alfaharin. Kab izala bata kinkishi ɗa kaman Abul Fatahi ba, sai dai ƙaryar banza da zage-zage.
Da Allah ku jira. Purest, da Allah ku jira. Maulana Yahaya, da Allah ku dan jira.
Ai wannan ai abu sanannen abu ne, sai da Abul Fati sai da haɗa shi da Ibn Taymiyyah.
Da
In dai ba Ibn Taymiyyah ba, kamar duk cikin izala ba mu da shi.
Ko Ibn Taymiyyah ya kawo Abul Fatahi ya kada shi in dai game da hujja ne.
Kana ji, Malam Bilal? Malam Bilal. Malam Bilal.
Na'am. Na'am.
Wato abin da abin da ke bani mamaki da mutanen nan.
Na'am, ina jin ka.
Wai sai su rinka maganan, wai sai su rinka magana.
Alaikum salam.
Wai ba a yi ma malam adalci ba idan haka ne.
Adalci ba.
Makiya manzon Allah ne mutanen
Wai dan izala ne ke faɗin wannan.
Wai misali abin da zai baka mamaki, wai malaman su kawo min malami guda ɗaya wanda yake yi ma Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala adalci. Kawo min malamin su guda ɗaya wanda suke ji da shi, wanda yake shiga a harka, wanda yake shiga hurumi na yan ɗariƙa, banda wanda shi ba ruwan shi, abin da ya shafi ɗariƙa ba ruwan shi, zaka ji kawai kai ka rantse da Allah ma ba shi, banda irin wa'innan malaman.
Babu.
A wa'innan mutanen wa'inda su kullun aibin ɗariƙa suke nema, a kawo man malami guda ɗaya wanda ya yi ma Sheikh Ibrahim adalci akan duk irin maganganun da ya yi, ko Shehu Ahmad Tijani, wani malami guda ɗaya wanda ya mashi adalci, tunda ai duk maganganun da Shehu Ahmad Tijani ya faɗa, da ya faɗe su akwai sharhin wa'innan maganganun.
Babu.
Me yasa tunda abin ya fito daga bakin shi ko daga bakin almajiransa su ɗauki wannan sharhin ba su ɗauka? In ba za ka ɗauka ba sai ka ban ma mutum.
Ko bayani kai ko bayani Ko bayani kai masa sai su ce ba haka ba ne, sai su ce maka ba haka yake nufi ba.
Shi ne yawwa. Sai su ce ba haka ba ne ba, a'a, wai ba haka yake nufi ba.
Maulana Bilal.
Eh, wai a'a, kaza yake nufi. Yanzu tsakanin da Allah wannan adalci ne?
Na'am, sai.
To yanzu ya
Maulana Bilal, na tabbata wallahi wallahi magana nan da aka faɗa siyasa ta fi sallah, da ɗan ɗarika ya faɗa duk uzurin nan ba za su mai ba.
Na'am.
Duk uzurin nan ba za su mai ba.
Wallahi ko Ko kaɗan.
Makiya Allah, makiya manzon Allah.
Tun da na faɗa wallahi.
Marasa son gaskiya, duk marasan son gaskiya ai makiyin Allah ne. Ku dai ba kara addini ba ne a gabansu, a'a, kara ƙungiya.
Wallahi.
Kara ƙungiya ce a gabansu. Allah ya sa mu dace.
Na'am.
Wallahi.
Malam Yahaya ke magana? Allah ku haƙuri, mutum guda magana. Na'am. Malam Yahaya, ka fara.
To shi yayin ma ba mu ganin shi.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni ina ganin shi. Ina ganin matsayin network. Na'am. Na'am.
La. Ok, ko ta dawo ne.
Gaskiya ne. A'a, Yahaya ke.
Magana.
Ok, ni ban maganin yamma.
Na'am. Na'am.
Tambaya na ana kuna tattauna ne akan maudu'in cewa siyasa ta fi sallah ko?
Na'am.
Shi muke tattaunawa, muna neman hujja daga hadisi ko aya wanda ya faɗa kaɗa'an siyasa ta fi sallah.
To yanzu abin tambaya anan, tambaya na anan. Dukan mu dai mun san cewa siyasa kalma ce ta Larabci, ba Hausa bane, ba Turanci ba. Ko ba ku sani ba?
Na'am, muna ji.
Muna jin ka.
Ni tambaya na anan.
Ci gaba da maganar ka.
Kafin ne magana akan maudu'in cewa siyasa ta fi sallah, saboda wannan shine aqida na, kana ji ko?
Garka nan ya ce wai a ɗauko shi.
Wannan shine aqida na cewa
Bari sai mun gama, in muka gama da ɗaya sai a ɗauko wani.
Kana ji ko?
Muna ji.
Wannan shine aqida na cewa siyasa ta fi sallah, amma kafin ne magana akan topic ɗin ko, ina son amsa min tambaya na.
Shine aqidar ka?
Me fassarar kalman siyasa a Hausance?
Ina zuwa. Ina zuwa.
Malam.
Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa.
Malam, kakka zo nan ba, kakka ɗauke mu ƙananan yara.
Ya kuri.
Dukan mu nan duk mun san me siyasa.
Ya kuri.
Ba girma ba ne ko karatu.
Siyasar Larabci muke nufi ko siyasa tamu ta nan da muke nufi a Hausance? Kakka ga zo ka mana da wani shige-shigen magana.
Kai ba musulmi ba ne? Kai musulmi ne?
Sai ku zo ku yi ta wani jaye-jayen magana, a je ana ɓata time a yi awa 1 minti 30.
Baran ba na kun ga hujja, ai bana amsa za ka yi tambaya na ma sai ka bani amsa.
Malam Bilal.
Malam, hujja muke nema kawai ka bamu, kakka zo mana da wani tawile-tawile nan.
Zan tambaya da zan baka hujja ko guda nawa kake so, zan baka hujja alkitabu wa sunna, amma ka amsa min, ka fassara min me kalmar, me fassarar kalmar siyasa a Hausance.
Malam Bilal, jan hankali ne, bai kai rabin minti ba ma insha Allah, da Allah shi dan ban dama.
Wa ke magana?
Aminu ne.
Ok, na'am.
Zan baka hujja.
Ana ji na? A ta magana.
Malam ya ɗaya haƙuri, minti ɗaya. Ɗaya haƙuri.
Duk wani ɗan izala da zai shigo magana ansa siyasa ta fi sallah, da kuma mu ma 'yan ɗarika wanda za su yi magana da shi su sani ba wai maganar siyasa ba ko wani uzuri ko menene shi, in dai da kalmar ya fi sallah ne, to babu wannan abu.
Nayi.
Kawai in ka zo ba wani da ka yi bayani ko waye, siyasa ta fi sallah, eh, to kawo mana aya ko
A ina ga aya zai kawo ko hadisi, ai ya ji magana da muke tattauna.
Yawwa, kawai ba wani ɓaɓɓata time.
Yawwa, ni ku bani dama a amsa min farkon tambaya na da ni, sai in ba ku amsa. Kun ce a bada amsa ai Alqur'ani da hadisi ko?
Ina zuwa. Bari in ƙarasa, bari in ƙarasa. Ko da A ce wai na wani lokaci, wai ai an ce dan wani lokaci ne, ko shugabanci bai fi sallah ba, ko ba wani abu ko na ɗan lokaci ne da ya fi sallah.
Assalamu alaikum.
Abin da nake so su gane kenan, yawwa. Babu magana.
Assalamu alaikum.
Yawwa, ka gama?
Eh.
To.
Eh, bari ya karanto mana, zai karanto ayan ko hadisi.
Da wa zan yi?
Yi magana ka.
Muna jin ka, ka bamu mana hujja.
Yi magana ka.
To yawwa, yanzu ina son a amsa min tambaya da zan yi a nan, sai in ba ku hujja a cikin Qur'ani.
Ya haƙuri Malam Ibrahim, ya haƙuri.
Assalamu alaikum.
Ni a fassara min
Malam Yahaya, ka faka mana rainuwa, mu fa muka fa tambaye ka, kuma kai ma kuma kana cewa wai kana tambayar mu.
Assalamu alaikum.
A'a, ba laifi bane idan mutum ya tambaye ka, ka tambaye shi saboda ya baka ma'ana, ka ƙara sanin meye, ka ƙara mai bayani yadda zai fahimta. Ni tambaya
Kai ba ka san siyasa ba a wajenka me take nufi? To ka ba mu amsa kawai.
Dole sai ka san abu sannan za ka yi magana akan shi. Kai baka sani ba, ta yaya za a yi ka zo kana magana akan shi?
An baka minti ɗaya, ba wanda zai sama magana.
Kai baka sani ba. Adalci ne a wannan?
Bilal, ka sauke wannan da Allah, masu zuwa su bata mana lokaci ne, mai awa 1 minti 30.
Idan ka sauke ya nuna ka ji tsoro, amma dole idan kana son hujja ka fassara min kalmar siyasa, in san ma'anar kalmar siyasa a Hausance.
Malam Yahaya, kana ji?
Eh, ina ji.
Kai, amma kai ka raina ma mana ma wayo wallahi.
Amsa mu. Yawwa, muna jin ka.
Na'am.
Kana ji na Malam Yahaya?
Fassarar siyasa kai ya ce.
Ina ji.
Kana ji, Malam Yahaya?
Hayan nan ka zo mana da rainin wayo.
Kai kanka ka san cewa babu wanda zai ce bai zama ma'anar siyasa ba, ko yaron da aka ba ko mai yaro mai shekara 5 ba zai ce maka bai san ma'anar siyasa ba.
Mana lokaci.
Sai kawai ka tafi magana ka, kawai ka tafi magana ka straight to the point. Da ma aya ka jawo da yanzu an wuce gurin.
In tambaye ka?
Allah Bilal, wannan wallahi wallahi bata mana lokaci ya zo yi.
Wai har yanzu wai babu aya ne?
Siyasa kalmar me? Siyasa kalmar me? Larabci ne ko
Babu ayin ne?
Akwai.
Nace babu aya kenan, babu hadisi.
Akwai hadisi, amma ka fassara min kalmar me siyasa, larabci ne ko Hausa?
Karanto mana.
Baka da hujja kenan, ka tsaya kana mana wani kama kama siyasa. Wallahi wallahi Bilal, wannan zai bata mana time ne. Lokaci kawai zai bata mana a banza a wofi. Kaji wai ni tambayar nan mata rainin wayo ne. Wai meye wai siyasa? Kaji rainin wayo, wai fasarar siyasa, wai ma'anar siyasa.
Dan Allah, dan uwa, dan Allah, ni kiran da nake shine kawai a ba mu minti Ko me ya ga dama ya faɗa, sai a warware mai.
Na'am, za ka iya.
Na'am.
Yau ba da lokacin jin irin wannan maganganu.
Kai, yawwa.
Waye wannan waye shigo zai mana magana banza? Bai je gidansa Alkanawi ya musu ba, sai mu nan zai zo. Bai je gidansa gai wancan yaron Kanawi ya ba, sai mu nan.
Manta da iska.
Rainin wayo fa wallahi.
Manta da iska da Allah.
Wai Malam Bilal, Ban fiye ganin mutane ba.
Yan renin wayo. Na'am.
Ina shi wannan wanda zai kawo ayan nan ne wai?
Ba zai kawo ba.
Ya sauka, ya kasa kawo.
Ai Da mutane da aljanu za su haɗu a kan su zo.
Wallahi malam.
A Ai
A kunna.
Na'am, bismillah, bismillah.
Ga mutum 70 da wani abu a kai, a kunna na ƙasa.
A kunna.
Gaskiya ne. Dama sananniyar magana ce, amma su ƙara ji. Eh, to.
Muna ji.
Eh.
Ana ji, ana ji.
Malam Bilal.
Na'am.
Malam Bilal, ɗauko mana Yahaya Muhammad Kachako. Fulani. S Fulani.
Kashe Fulani haka yayi.
Eh, ai wannan hako shi ho wannan ne ko ya zo mana da wannan renin waya. Wannan ko
Kaji wai magana da yayi yanzu wai za ku
wanda bai joinin clip ɗin ba.
Assalamu alaikum.
Na'am.
Alaikum salam.